Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Rayyanatu kwana 90, Rayyanatu kwana 90 da ke nake, matsiyaciya, tsinanniya na alaliyar Allah. Rayya, uban waye bai san abin da kike aikatawa ba, mazinaciya? Ki har kina da bakin da zaki iya faɗin wani cewa shi karuwa ne? Ai in ma karuwanci ne, Rayya, a kanki ya ƙare. Ki kalli shigar da kike yi ta banza, ta wahalhalu. Wai kenan wai kina waƙa. Yan bura uba da goshi kamar jijjirin jaki. Na ce ke har kin isa ki zagi yan tuwo tuwo? Ke kin isa ki zagi abincin, Rayya? To ƙarya kike dan uban.
Tsugune ba ta ƙare ba yayin da Rayya ta cikin shirin fim ɗin Kwana 90 da kuma Azima ta Gidan Badamasi. Rigima ta ƙara harkewa, wanda har ake zaton waɗansu daga cikin manyan jaruman Kannywood sun saka baki a cikin rigimar wanda take ƙara ci. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma kallon bidiyon rigimar tasu, ku fara biyu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika wannan rigima ce babbar rigima wacce ta fara tun daga wani lokaci har kawo yanzu, wanda kowa da kowa a cikin waɗanda suke rigimar baya jin daɗin rigimar, sai dai kuma tun da ta kama dole ne a yi. Akan cewa faɗa ba shi da daɗi, haka zalika duk wani abu na cin mutunci ba shi da daɗi, amma mutane masu iya magana sukan cewa duk abin da ya kama ka ka kama shi. Kamar haka ne a ɓangarorin masu faɗan guda biyu, wato da Rayya ta cikin shirin fim ɗin Kwana 90 da kuma ita kanta Azimar ta cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi, wanda tone-tone da cin mutunci babu abin da ake yi a cikin wannan rigima ta ɓangaren biyu, wanda mutane da dama suka ji wannan boisin da kuma irin yadda suke cin zarafin junansu, wanda wannan take kira da wannan yar titi, wannan tana kiran wannan yar kwalta, wannan tana kiran wannan mai tuwon tuwo, wannan ma tana kiran wannan mai tuwon tuwo, wanda babu wanda ya san irin wannan sana'a tasu da suke yi sai su a tsakanin su, duba da cewa sun san juna tun kafin shigowar su fim, wanda tun daga wannan lokacin suka ɗauko tarihin junansu suna yi wa kansu bankaɗe-bankaɗe da kuma tone-tonen silili, wanda har ta kai ta kawo waɗansu daga cikin jaruman Kannywood suka ce ba za su zira idan su a ci gaba da cin wannan kare babu babbaka ba, wanda hakan tonon asirin masana'antar ta Kannywood ne, duba da yanayin irin yadda suke fallashe-fallashe da zagi kamar babu tarbiyya daga inda suka fito. To ga dai bidiyon irin rigimar tasu da kuma irin abubuwan da suke cewa a wannan wata mai tsarki.
Rayyanatu kwana 90, Rayyanatu kwana 90 da ke nake, matsiyaciya, tsinanniya na alaliyar Allah. Rayya, uban waye bai san abin da kike aikatawa ba, mazinaciya? Ki har kina da bakin da zaki iya faɗin wani cewa shi karuwa ne? Ai in ma karuwanci ne, Rayya, a kanki ya ƙare. Ki kalli shigar da kike yi ta banza, ta wahalhalu. Wai kenan wai kina waƙa. Yan bura uba da goshi kamar jijjirin jaki. Na ce ke har kin isa ki zagi yan tuwo tuwo? Ke kin isa ki zagi abincin, Rayya? To ƙarya kike dan uban wanda ma ya faɗi miki cewa mu an kore mu a bakin gamji muna sai da abinci, ƙarya yake dan uban babansa, wallahi. Wallahi ƙarya yake. Ke uwar kike yi, ke ba abinci yake ba da kika ga abincin ya karɓuwa sannan kika shiga harkan fina-finai. Ina kika je, Rayya? Kwana 90 ɗin ma da ba acting kika iya yi ba. Matsiyaciyar tsinaniya na alaliyar Allah, hakki akan siyasa zaki zage wani? Rayya.
Wannan kaɗan kenan daga cikin bidiyon da suke cin mutuncin junan nasu. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don jin ya za ta kaya, shin Rayya za ta bar wa Azima Azima ko kuma ita ce za ta baiwa mu Rayya? Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.